Ga wanda ke son Allah ya azurta shi, to ka riƙe wannan sirri, ka sha mamaki yadda Allah zai buɗa ma alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai daraja, fa'ida mai matuƙar amfani. Wannan fa'ida na wannan huruful muqatta'a, wannan aya ko huruful muqatta'a, kaf ha ya ain sad, wato duk wanda ya taɓa haɗuwa da sirri asraru na wayannan huruful muqatta'a, wato kaf ha ya ain sad ko hamim ain sin qaf, wato suna da sirri na ban mamaki. Wayannan sirrika akwai wanda suna haɗe, akwai kuma sirrikan da suke a rarrabe. To duk wanda ya haɗu da su gaskiya zai san tasirin wannan sirri na wayannan harufai. Suna da sirri daban-daban, abin da ya shafi jalabi na samun arziki. Mafi yawancin ma asiraran da na sani akan jalabi ne wannan na wayannan huruful muqatta'a. To gaskiya dama harufai ne wanda baya san ba wanda ya san abin da suke nufi sai Allah, sai kuma wanda ya ga dama ya sanar ma. To wannan sirri ga wanda ke son Allah ya azurta shi, ko kuma yana son yana neman wasu kuɗi na gaggawa yake so Allah ya hore mai saboda wata hidima tashi da duk dai abin da mutum yake buƙata, to insha Allahu aka riƙe wannan sirri za a yi farin ciki, za a yi dariya. Wannan sirri yadda yake kuma bayan sallar isha ake fara wannan sirri, bayan sallar isha. Amma inda hali mutum ya tashi cikin fi jaufin layl, ma'ana tsakiyar dare, cikin dare mutum ya tashi ya yi nafila raka'a biyu da niyyar ƙiyamun layl, ya yi nafila raka'a biyu da niyyar ƙiyamun layl. Bayan mutum ya yi sallama, to sai karanta wannan huruful muqatta'a ko wannan aya qaf ha ya ain sad ƙafa 19, qaf ha ya ain sad ƙafa 19. To bayan mutum ya yi ya karanta ƙafa 19, sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 21, amma salatin salati Ibrahimiyya kamar haka: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. To wannan salati mutum zai yi ƙafa 21. To bayan mutum ya yi salati ƙafa 21, sai ya ce Bismillahir Rahman, sai ya ce wannan addu'a: Bismillahir rahmanir rahim, bismillahi bismillahi nurun ala nur, walhamdulillahi yudabbirul umur.
Walhamdulillahi allazi khalaqa an-nur wa kallama Musa ala jabal ad-dur. Walhamdulillahi allazi bil ma'rufi mazkur wa bil izzati wal jalali mashhur wa ala sarra'i wad darra'i mashkur. Allahumma ya qawi ya kafi, Allahumma ya qawi ya kafi, ya azizu bi haqqi kaf ha ya ain sad, ya allamul ghuyub, ighfir li kulli zunubi ma taqaddama minha wa ma ta'akkar, innaka ala kulli shay'in qadir, biyadika alkhair kullahu, innaka ala kulli shay'in qadir. Illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. To shikenan, sai mutum bayan yayi wannan addu'a sai mutum ya roƙi buƙatar shi. Mutum zai riƙe wannan zuwa kwana 1, 2, 3, zuwa kwana 7, har dai buƙatar shi ta biya, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin asraru na salihan bayin Allah, wanda insha Allah duk wanda ya riƙe zai gode ma Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.